Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara na Kano, ina fatan fahimta, yana daga cikin hadisan da ya ci kuma ya ci mutuncin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ai a hadisin, a cikakkiyar hadisin, sun ce sun zauna kwana 18 suna ci suna ƙoshi daga cikin wannan kifin. Bayan an gama kuma Abu Ubaida ya sa aka ɗaga ƙayar haƙorin kifin, a ƙayar kifin, haƙarƙarin kai kifin kai, aka tada ita tsaye. Da aka tada aka yi ta kaman ta zama kaman ƙofa haka. Abu Ubaida duba wannan raƙumi ne fi girma da tsawo a wajen aka gashi, ya ce wani ya hau ya ga za a wuce, aka wuce ta ƙarƙashin ƙayar kifin. Ina wai ana saka girman kifin kenan. Abu Jabbar da sai ce to yanzu irin wannan ji wannan tatsuniya, wai a wajen shi wannan tatsuniya wani kifi ne wai za a same shi wannan girma din, har a ce ƙiya a ce mutum ya hau abin nan, sai buga kan jahilai abin nan. Ina fatan fahimta. Wai wannan abin da yake so soki sabon manzo Allah ya ce sun yi ƙarya, ya danganta masa ƙarya, kuma yana nufin cewa waɗannan wai sun kawo abin da yake tanishin suna yana damejin addinin musulunci wai. Ina fatan fahimta. To abin mamaki inda gane na farko abin da malamai suke cewa shine, jama'a, game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a naƙadin su da mujarradin tunani kawai, ba a naƙadin su da mutum ɗinsu. Ina fatan fahimta. Idan har mutum na abu na farko da ake so mutum game da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya bi ka'idojin da aka tabbatar tabbatuwar hadisi ko rashin tabbatuwarsa. Su ne wannan ilmomi na mustalahul hadith da ilmul jarhi wa ta'dil. Wannan su ne ake bi a tabbatar da hadisi ya tabbata ko bai tabbata ba. Amma ba kawai ni in ce ina ganin wannan akwai matsala saboda kaza ya saba kaza. Malamai ba sa yin haka. Waɗanda suke yin haka kawai su ne mu'tazilawa da mustashriquna da sauran tawaga yan bid'a. Su ne sai su kalli wani matanin hadisi ce to yanzu wannan hadisin ya saba aya kaza, ko kuma wannan hadisin ya saba hankali kaza, haka ba annabi ya faɗa ba. To Ahlus sunna ba haka suke yi ba. In kaga Ahlus sunna ya ce hadisi kaza bai tabbata ba, to ya bi isnad ne ɗaya bayan ɗaya wanda ke ciki kaza da kaza da kaza. Da haka wannan ya kamata mu fahimci wannan abin da kyau, dan kada wannan tunanin ya saɗaɗo cikin mutane. Haka sai a ce maka wannan hadisi ya saba kaza, ya za a ce kaza an faɗi kaza, ya ce an faɗi kaza kaza. Ina fatan fahimci wannan abun. Su Nazzam, ina fatan fahimta, su Jaham, su Jahiz, su ne suke iya karta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi daga mujarradin tunani. Shine ko abin ya saɗaɗo mana. Cikin su ne aka samu wanda yake cewa annabi ya ce idan ɗayan ku ya faɗi ya tashi bacci, kai da ya tsumbula hannu ya wanke tukuna a waje, sannan dan bai san inda hannun shi ya kwana ba. Wai sai kirkace da ce to kai ka ji baka san inda hannunka, ya ce wai shi ya san inda nashi ya kwana. Kaga izgilanci da sunnan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fatan fahimta. To salaf ba sa haka. Malaman musuluncin duniya kaf ba sa wannan abun. Malaman musuluncin duniya suna kallon martani ne da isnadinsa. To idan ma har Allah ya kadda, Allah ya kiyaye, la qadar Allah, sai aka ce ga wani hadisi ya tabbata isnadin shi tirin tirin, an bincika hadisi ne ingantacce, sai kaga abin yi maka karo aka. To abin da ake kai sai ka ɗauka ƙwaƙwalwa ce ta samu kara, amma ba hadisin ba. Sai ka je ka samu malamai gogaggu zakunan dajin, ka ce ga abin da yake mai ake ciki, sai su gama ga yadda mun abin da yake ciki. Haka al-Imam Ibn Khuzaima yake cewa duk wanda ya ce akwai wata sunna ingantacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da take karo da wata sunna ingantacciya ta manzon Allah, ya ce ƙarya ne. Ba wata ingantaccen sunnan manzon Allah da ke karo da wata sunna ta manzon Allah, ballantana karo da Alƙur'ani. Ya ce in kuma ka ce akwai, ya ce ka kawo mu za mu na maka yadda abin yake. Ina fatan fahimta. Da haka mujarradin wannan kifin ba zai abu na to, amma abin tun da Abu Jabbar kwangila ce ya ɗauko a ƙasar Iran, yana so sai ya cinye matsayin Ibrahim Zakzaky. Ina fatan fahimta. Ya je ya ɗauko kwangila, ya je mutane za su iya ganin bidiyon shi gashi nan sun ya tafi Iran, an je haɗa mai taliya, an haɗa mai da burabusko da naman kaji, ya ci, an ga mai kaza, an cika mai jaka abin nan. Suka ce ya ce yana sa bashi tallan kwangilar Shi'a. Aka turo shi zo Zariya, je Jos, je birnin Kebbi. In Zariya da Jos da birnin Kebbi sun yadda, to shikenan. Duk bai samu goyon baya ba. Kawai su ma mahaukata ne kawai, ka duro ranar ka ce zaka an ce Abin nan ɗin. To abin da ya ɗauko kenan, sai zo da hauka, ba ma irin wayo irin da Zakzaky ɗin ba. Ina fatan fahimta. To aƙida ce ta shi aka ɗauko, dama su ma haka suke, su fara sa muku shakka game da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, amma fa ba hanya ta ilimi ba, hanya ta irin wannan molanka da muka ce haka. In haka ne, kowa cikin mu nan ko sai ya ce wata aya ma bata yi ba, wani hadisin ma bai kowa, saboda ilimin ka bai kai ka fahimci wannan abun ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne ba? Don haka wannan hadisi da shi Abdul ke magana akan shi, alhamdulillahi, masana ilimin kifaye da rayuwar kifaye sun sharhi akan matsalar cewa to ai mahaukaci ne ma shi Abdul da ke wannan maganas. Haka ne ko dokta? Sai cewa ai wannan ma ƙarami ne wannan kifin ma a ciki. An faɗi sunan kifin ko wale yake da shi da turanci? Whale ko? Yawa, sunan shi whale da turanci, an ci giyoro ake ce da shi da Hausa. An faɗi irin shekarun da yake da wuraren da yake rayuwa. Ikon Allah, daidai wajen da aka ce da suka bi lissafi keke da keke, ga daidai inda sabai suka kwatanta kifin yana zuwa wajen. Suna har adadin wanda suke rayuwa a wajen sai da aka lissafa. Ina fata an fahimci wani abu. Kai aka ɗauko aka ce to ai ba ma ba an ce sun je sun cika jaka jakunkuna da man gyaɗa, man kifin a cikin idon shi kawai ba. Suka ce to ai sai a ɗabi tirela a cikin idon shi na man gyaɗa, ba wai jakunkuna ba da shi Abdul yake inkari. Ina fata an fahimci wannan abun. So alhamdulillahi, abun kunya ne Abdul ɗauko kansa. Mun riga mun faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu a wannan wajen ba. Mun faɗa cewa wata kwangila ce ɗauko, kuma duk wannan maganganun kamar da Allah ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika ne. Ba wani abu da ake faɗa sai abin da maimaici ne. Duk abin da faɗa mu a wajen babu wani sabo, sai abin da faka muni ma mun sani, mun ga muku wasu littafai da yake ɗinfowa a cikin abin da inda ya ɗauko da suwa iyayen gidan shi a cikin wani lamari ɗin. To amma ya ɗauko, ya ɗauka malaman Najeriya bacci suke, bai san akwai wanda suke bacci da ido ɗaya ba. Ina fatan fahimta. Alhamdulillahi, gwamnatin Kano ta yi ƙoƙarin bari ta tatsiye shi a zuwa a yi maganin wannan matsala ɗin. Shaiɗan ya shiga ciki, wasu ka masu tasiri ka shiga tasiri, amma malaman Kano da na Najeriya gaba ɗaya ba, malaman Najeriya gaba ɗaya ba su ƙasa a gwiwa ba, suka ringa bin magana. An so a lalatar da zama tsakanin Abdul da malaman Najeriya, musamman na Kano, cewa a zaman aka yi ta kwane-kwane. Unfortunately, har da sarkin musulmi, wanda shi ne kamata a ce ya yi tsayin daka akan matsala, sai an wannan zaman wai shi ba zai zauna ba, zai shiga ba, zai halarci wajen ba. To kaga da bai halatta ba, me canza zaman da bai halatta ba? Da ma ya je da ya saka shi mutunci. Ina fatan fahimta. Jama'atu mece ce sunanta ma wannan matar? Jama'atu Nasarar Islam, ita ma wai ba ta zauna ba, wane ne wane ne. Mutum na batar da mutane, yana ga masu shubu, yana ruɗa talakawa da ba su gani ba, a ce ba za a zama da shi ba, bayan kuma an san ƙarya yake. Mai yiwuwa ba sa son a zama da shi ne saboda in an kada shi za a kada waɗansu, zai fa tare da waɗansu watakila. Ina fata an fahimci wannan abu. To alhamdulillah, bayan mun tashi karatun da nan sai ake gamin cewa an masa zaman yau ranar Asabar ɗin nan, kuma har an yi zaman, mun bibi abin tun da aka fara. Ina fatan fahimta. Muna ta bibiyar abin duk da hukuma ta tsuke bakin a san hakikanin abubuwan da ke ciki da yawa, amma dai sura abin an samu, alhamdulillah. An san abin, an yi zama da shi Abjabbar da malamai. Ikon Allah ma mun so a same shi wasu wanda su wujuji da shi ne haka, sai aka same wasu dai ya dan fara da wayannan tukuna. Ina fata an fahimci wannan abin. Aka haɗa shi da Malam Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo da Malam Kabiru Bello, Malam Kabiru Abdulhamid ko Hayaki da na Kogo, da Malam Maɗace ɓangaren ɗariƙa, da wani Kabiru, wani ma sai abin nan, wani ne Hotoro, ba Bafa ba, ba Alƙasim ba, Masa'udu Hotoro. Su ne aka haɗa, aka ce to ga wa'annan. Ka ce duk duniya cewa fa tun daga zamanin Annabi Adam har ina aka taso sai ya kaɗa kowa. Ba haka yake cewa ba. Ya ce duk wanda ya ɗaga hannun shi sai na karya shi. Allahu akbar. Yanzu ba duniya ce ta ɗaga hannu ba, Wasu ne ƙwararni suka zo suka daga hannun, ba wai ya karya hannun ba, ya ido huɗu hannun ma ya kasa. Ina fatan bance wani abu. Bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmagu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifuna. Ina fatan fahimta. Ƙarya ce aka da ƙarya. Hadhani khasmani iktasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'a lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqi ru'usihim yusaru bihi fi haka khasman khasamu billah, mutanen Allah da mutanen shaidan, dan gayyar na ayya, gayyar Shi'a, gayyar arna, gayyar Amerikawa, gayyar Yahudawa, su ne suka haɗu. Ga gayyar musulmi kuma sun haɗu a waje ɗaya. Aka zama kai Abjabar, eh to faɗi, kai za ka fara ko mu za fara? Ku kuka hau ƙara, to bismillah. Aka ɗauko maganar da yi ƙyararren aka danna, ga magana ka ce kaza, ka ce kaza. Ina fatan fahimta. Ka ce wata mata ta zo ta yi kwarkwasa gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ɗan mai shakara haka, an fahimta, yi dan ta ɗan jashi gefe sai je ɗan kwanta da ita, ya bai mata buƙata. Wallahi magana ba daɗi jama'a, ku yi haƙuri, ma ba daɗinta muke ji maimaita ta ba. Ka faɗa ka ce kuma a cikin Bukhari ko? Eh to ka ce ka zo har da kuri, na zo da littafi sun fi 500. To masha Allah, yanzu a cikin 500 ɗin a 494 da 99, ɗauki ƙwara ɗaya ka nuna mana inda wannan karatun yake. Ina fatan fahimta. Ɗau ƙwara ɗaya nuna ga Bukharin. A zai dubo ya aka ce ba magana littafi kace ka zo da shi, ga shi ɗauko buɗe ka nuna mana. Ina fatan fahimta. Dan mutumin ku yi dugu-dugu, to ai shi fa ba wannan maganin aka ce ba, ƙara ai shi ba minti 10 mai kaɗa aka ce to nawa zai ishe ka? Wato alƙalin shari'a ne ya kyauta mala. Ina ba ta fahimta. Duk yadda zai kunu kun sai a ce to a buɗe mai da kai zai ce an hana shi dama, to gashi nan zauna a abin nan. Ina fatan fahimta. To yanzu shi wannan ƙara ba shi aka ƙara ba, aka ce kasa ɗin da aka yaɗa to a kuku aje wannan, aka ɗauko wannan shine aka ƙara to aka danna yi, to a cikin shi ka ce kaza a ina? Shi ba nan ba bayani malam. Fa buhita alladhi kafar, ba bayani nuna inda ka ce kai in ban da hauka, in ban da hauka na sha muku karatu a wajen nan, wai za a yi sahabban nan mahaukata ne su ɗauko irin wannan su karantar, kuma Bukhari mahaukaci ya ɗauka ya rubuta, malaman duniya sama da shekara dubu da kaza su ta kantar da wannan haukar. Zai yi haka ya zama duk duniya ba wanda ya san wannan karatun sai kai Aljabbar. Ina ba ta fahimta. Gashi nuna mana karatun inda yake, ɗauko ka nuna mana inda aka ce gashi annabi ya kaza kaza. Wallahi sai da gudugun gaba ɗaya duk tambayoyin da aka mai a ci to aje wannan tunda dai ka ƙi magana anan ka kasa, je ka sai da aka yi mai tambaya guda shida a kasa ɗin da shi magana da yi fa, amma ba ƙwara ɗaya da ya bada amsa. Sai ya tafi gabas, sai ya tafi yamma, sai ya tsalle tafi kwaɗa kudu ya bar nan, to sai a dawo da shi kwana ce to duk ka ga matsalar, eh to nan. Ina ba ta fahimta. Wallahi ko ɗaya ya kasa amsa, ko ɗaya. Dama na ga muku bai da ba hujja ko ɗaya cikin maganar da yake, kuma ba zai kara ko ɗaya a cikin wannan maganin ba. Wasu na ce mun to kada a zaman nan a sa ahlu sunna waɗanda ba za su iya ba. Ai mun san malaman Kano ba su sa wanda ba su iya din ba. Ina fatan fahimta. Kuma kowanne ko ɗan islamiyya ne ya karatu ko ne zai iya kada shi. Dama duru ɗaya ne, ƙarya ce, karatu ne dai gashi abin da kan ta faɗa, shi kuma faɗo abu daban, amma zuwa waye karanta waye gashi akan wannan abin. Ina fatan fahimta. Don haka an biji-biji da na Abjabar har tafsiri aka ɗauko na hadisin wanda baban shi Nasiru Kabara, shi baban shi ya karantar da karatun, to ba haka ba, to ga abin da ya karanta, shi kuma ya ce baban shi kuwa mai Bukharin nan, to baban shi kuwa mai wannan karatun, baban shi bai karanta ba. Sannan majabakin baban shi a karatun Bukhari yana nan da ran shi bai mutu ba. Ya ce ai sanda ake Bukhari ma ai shekara 30 da mutu baban, ai shi in aka cire shekara 30 minus 30 a rayuwar shi kwara nawa yake? Ko ka kalli Abdul a cire shekara 30 a rayuwar shi nawa za ta rage mashi? Yana can watakila yana ƙwallon shi, yana can yana daba shi. Allah kuma ya taɓa yin hauka, ba wai wasa ba. Ina fatan fahimta. To jama'a, abin da muke cewa kenan, Da aka ce za a zauna da nasu za a Jabbar, Ahlus Sunna malamai sai suka su gida biyu, ko in ce to ban san abin zan ce ba. Wasu suka ce ai wai ba a irin wannan zama a musulunci, wanda wannan kusuri ne wajen fahimtar da'awa salafiya. Faɗin haka ɗin kusuri ne sosai, ka ce ba a zauna a tatsa 'yan bid'a. Ga ƙur'anin cike ke da muhajjat ayin annabi Fir'auna da Annabi Ibrahim da wayannan basaraki, ko ba yi ba? Eh, inda yake cewa qala rabbi alladhi yuhyi, qala ana uhyi, qala fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Ba tattauna bace wannan abu? Ga sunan tsakanin Fir'auna da abin da tsakanin Annabi Hud da waye, duk ba tattauna ce ta kai ba. To amma abin da malaman suna suke magana na inkarin mujadala a cikin addini kuma da addai dana ɗan ku kullum shine musu wannan naƙadi, wannan naƙadi, wannan abubuwa kamar da 'yan Kaduna suke ɗan nan, wannan matasan 'yan madakila, wannan ya ce kaza babu kaza, wannan ya rubuta littafi kaza, raddun asa asa Musa asa asa wa sai ta wannan abun shine malamai suka hana. Amma wannan biɗa ya fito yana yaɗa biɗa kuma ya ƙarfi, to kuskure ne a bashi a ja baki a shiru. Shine abin da Malam Albani ya karantar da mu a Markazin Salafiya sanda yake mana karatun Farin Sako, yake cewa daga cikin hanyar da ake yada sunna a kare sunna shine akwai muƙabala, wanda aka fi sani a wajen malamai suna munazara. Ina fatan fahimta. Har ya kawo misali wani da ringa yawo cewa shi da musulmi ne amma ya yarda ya bar musulunci. Za ku tuna ko? Aka Izala ta naɗa Yusuf Ibrahim Bauchi, Yusuf Bayar kenan ko? Ya ringa bin shi, akan ga bin shi yana gudu, a yazo a zauna yana gudu, yazo a zauna yana gudu, har sai da malam ya sa mana ƙasar ɗin muka je. Ina fatan fahimta. Ga zaman da aka yi da shi, aka tutse shi, ya yi kwanan shi ma irin Abdul, ya yi tsallan sharƙetan garbiyanta duk ya gama, sai da aka ƙure shi ce to shi fa kwangila aka ɗauke shi. Da an sa ƙasar ɗin yana da malam da shi. Malam ce to yana ga cin da ake bi yanzu, wancan da an bashi an ce shikenan ba a musu a cikin addini, me zai faru? Sai ya je cigaba da ya shi kuma da bai shiri ba. Kuma mu abin da muke cewa zama da wani abu jabba din, abin da ake so shine a ceci imanin gama garin mutane ke sauraron magana, suna yaduwar magana. Ba dan shi ake ba, ba kuma dan ɓata addinin musulunci ba. In ba haka ba, ya ce jama'a a zo a nuna mai gaskiya, shi ga abin da ya karanta, su kuma talakawa ba san karatun nan ba, sai su ɗauka gaske ne. A zo a nuna mai daidai zai bi. Wannan shubha ce mai matuƙar ƙarfi. To yanzu an nuna mai daidai, ya rage mu ji zai bi ko ba zai bi ba. Ina fatan fahimta. Da haka aqida Ahlus Sunna ba cewa take a mira a bai zama musu a cikin addini, to shine ba a yi tsakanin da Allah. Amma wani ya fita zai banna, yana banna, to wannan akwai shi a musulunci. Amma Ahmad bin Hanbali yayi, ina fatan fahimta, Imam Ahmad bin Hanbali yayi, wane ne Alkitani yayi, wane ne gashi nan ga sanan tafai da aka rubuta da yawa, Ibn Taymiyya yayi, malaman mu har yanzu suna wannan abuwa. Ibn Taymiyya munazara ne yi, Ahmad bin Hanbali guda ne, dukkan malaman kana biya du'at sun fama da munazara irin wannan abun. In ba ka ba sai a ci ku yaƙi, a ci ku da burar tsimma a tashi. Ina fatan fa da haka munazara abu ne tabbatacce, musamman irin wannan. Ai kun ga kwanaki mai magana a wajen, na ce ban so Malam Kabiru Abdulhalim ya tanka wani yaro can da ya ce wa Albani ba malami ba ne, ba ma ɗaliban hadisi, wai Nasiruddin Albani wai bai cancanta ya zama ma ɗaliban hadisi ba, lantana zama malami. To na ce wannan ai bai ma kamata a saurare shi ba, lantana a kula ko kula shi bai kamata a ba, tunda shi ɗin da yake magana, shi a matsayin wa yake maganar? A matsayin ɗalibin hadisi ko malamin hadisin? Wa ya san shi ba a cikin abin nan? Shi ko a garinsa ba a ma gama sanin shi ba. Shi to irin wannan, amma irin Abjabar ba mutum da za a zauna a ce ba za a ƙyale shi ba, za a kula shi ba. Jama'a na fatan fa da haka munazara tabbatacce abu da cikin addinin musulunci ya halasta. Sannan mun ji daɗi su ma malaman suka yi inkari, ya kamata ko da ke da yawan su ga sun dawo daga rake wannan lamari din su ma. An fahimci wani abun ko sun dawo cewa haka. Da haka duk wani shege fitsararre da zai fito irin wannan abun, to wannan abun zai maganin sa. Zai san cewa ko wasu zarata suna za su tsare shi, ba zai iya wannan magana ba. Wannan sai ya buge bakin da yawa cikin yan iskan masu magana cikin addini ba tare dalili ba. Kuma muna addu'a ta musamman ga ita gwamnatin Kano, Allah saka masa alkhairi da suka haɗa wannan shiri din. Wannan da ke cewa Khadimul Islami ko Sarki Ganduje, ko ba haka ba, yayi Gwamna Ganduje, ko ba haka ba, kan haɗa shi faɗa da abin nan. Yawwa, Kaga da 'yan siyasa sun so su yi mai wayo su cire mai credit da zai aje rayuwar shi, legacy da zai bar a rayuwa, ko ba haka ba? Yanzu ya wayo ya dawo, to alhamdulillah, Allah saka masa alkhairi. Sannan Baba Impossible, kwamishinan addini, shi ma Allah saka mai alkhairi. Sannan kuma shugaban professor wane shugaban zaman shi Salisu Shehu ya yi ƙoƙari gaskiya gwargwadon adalci da abin nan, ba tsoro ba komai, ya fito ya faɗi manufar zaman, ce kai duk an neme ka kawo ko ɗai ka ƙi kai abin nan cikin fushi ma, tunda abu ne zai baka haushin ka kalli abin. Ina fata an fahimta. Allah saka maka. To muna addu'a ta musamman sosai ga shi Dr. Rabiu Umar Jillimu, Allah saka mashi alkhairi, Allah ƙaro ilimi, ya tabbatar da mu akan hanya ta daidai. Haka Malam Kabiru Abdulhamid, duka Allah saka masa alkhairi. Don suka sauƙaƙe zaman, Allah saka masa alkhairi. Kuma wallahi tallahi mu musulmi muna farin ciki. Ni dai har kuka ne na murna, wallahi har kuka na yi da na ji an ce za a zauna ɗin, ce to alhamdulillah, dai na san kawai cike nan an ceci addini da yawan cikin talakawa da suke biya akan wannan abin. Mu ba cewa muke shi Abdul sai ya daina fa, mun san ba bari ba dama zai to, amma wa'annan mutanen da suke saurari ba san me ake ciki ba. Ina fatan fahimta. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Mu kan musulmi na farin ciki da wannan zama. Allah ƙara mana farin ciki a rayuwa. Allah ka tabbatar da sunna kurus da kafirci. Wallahu musta'an. Sai mu koma kan karatunmu.